Muna magana zango, sai yake faɗan wata magana ƙwaya ɗaya wanda kuma tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, cewa inda za a ce yanzun nan muna nan, sai mala'ikan mutuwa ya zo shi ya ce, menene muke da buƙata da shi na ƙarshe a duniyan nan? Me za mu roƙa? A ce yanzu mala'ika zo ce kawai buƙatar mu faɗi buƙata ƙwaya ɗaya, me za mu roƙa? Eh? Abin da kai fa ya rage ma a rayuwarka. Eh? Eh, kai ɗaya. Eh? Eh? Me za ka roƙa? Kasancewa tare da manzan Allah da a'imma, shahada, sabati, eh? Yardar Allah. Inda ya rage kawai lahada ƙwaya ɗaya. To yanzu muna da tabbacin za mu ƙara kwanaki ne ko lokaci ne? To mala'ikan zai zo shi ne? Eh? To yana da kyau waɗannan su da aka yi mana, kar ka sa kowa a gabanka, kar ka kula da kowa, kar ka damu da kowa, ka damu da wa? Kanka. Mu riƙa roƙon Allah. Yake cewa da an tambayi Imam Khomeini, shi ke cewa to shi idan aka ce masa abin da zai roƙa na ƙarshe, zai ce yana so ya roƙi Allah ya zama aƙibarsa khair, ƙarshen mai zama alkhairi. Allah ka sa ƙarshen mai zama alkhairi ne, saboda in ƙarshen mutum ya zama sharri, to mutum ya hasara duniya da lahira. Saboda ƴan uwa, mu karɓi nasihohin da su malam suke mana cewa kowa ya damu da kansa, kowa ya gyara kansa, kowa ya abu don Allah, ba ruwanka da kowa, awwalan kanka. In ka tsira, sannan sai me? Sai kuma wasu su biya bayanka. Amma idan kowa zai tsira kai kuma ka halaka, to ka yi hasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah kai kowa gida lafiya.